Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma 'yan uwa 'yan Nijar, barkanmu da warhaka, da fatan mun yini cikin ƙoshin lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya. Alhamdulillah, masha Allahu, shirye-shiryen taron shugabannin ƙasashen Confederation kin AES da ake shirin yi a cikin wannan shekara ta 2025, wanda babu shakka communique da ya fito officiellement, ƙasar Mali ita ce za ta karɓi wannan baƙunci na shugabannin ƙasashen Confederation kin AES. Wannan taro shi ne za a yi irin shi na biyu bayan wanda ƙasarmu ta Nijar ta karɓi baƙuncin shi, wanda babu shakka al'ummar ƙasar Nijar sun nuna goyon bayansu 100% kuma sun yi abin da ba su taɓa yin irin shi ba a daidai wannan lokaci da za a gudanar da taron shugabannin ƙasashen Confederation kin AES. Babu shakka ƙasarmu ta Nijar, alhamdulillahi, sun taka rawar gani. Abin da duk ya kamata a ce an yi, to babu shakka al'ummar Nijar sun yi shi. Abin da duk ake buƙatar a gani wajen ladabi da biyayya da nuna ƙauna ga shugabanni, to al'ummar Nijar babu shakka sun yi iya abin da suka yi, kuma sun yi abin da ya kamata a ce sun yi. To babu shakka a yanzu ƙasar Mali ita ce za ta karɓi wannan baƙunci na wannan taro na shugabannin ƙasashenmu na Confederation kin AES. Wannan taro almuhimmin taro ne ga shugabannin ƙasashenmu, domin taro ne wanda za a yi shi a kan matsaloli da kuma irin ci gaban da ake buƙatar ƙasashenmu na Confederation kin AES su girku a kai, su kuma tafi a cikin irin wannan yanayi da shugabanninmu suka ɗauko hanya. Don haka taro ne wanda an riga an shirya mishi irin abubuwan da ake da buƙata al'umma su ji a wajen wannan taro. Taro ne wanda al'umma da ma ƙasashen Turawa suna so su ji abin da zai wakana a cikin wannan babban taro na shugabannin ƙasashen Confederation kin AES, ƙasashe guda uku da suka huta neman 'yancin kansu, insha Allahu Allah ya so ya yarda. A ƙarƙashin wannan Confederation kin AES, babu shakka akwai abubuwa da yawa waɗanda an riga an sa su, kuma mutane suna ganin yanayin tafiyarsu, kamar fasfo wanda za a yin shi na bai ɗaya na ƙasashen Confederation kin AES, da kuma tsari na kuɗi na bai ɗaya shi ma da za a yin shi na ƙasashen Confederation kin AES, da ma tsarin kira na waya, ma'ana daga ƙasar Nijar idan za ka yin kira Mali, daga Mali idan za ka yin kira Burkina Faso, to dukka ya kasance kuɗin da za a caje ka, to kuɗi guda ne za a caje ka akan wannan. Kuɗi ɗaya ne duka za a caza ka akan wannan, domin wannan tsari ne da ministrorin harkokin waje da ma na communication suka tsaya suka yi nazari a kai. Babban aiki wanda ke gaba, wanda kowane ɓangare muke jira mu gani, shine na ƙaddamar da kuɗi na bai ɗaya na ƙasashen Confederation kin AES. Babu shakka wannan abu ne almuhimmi wanda al'ummar ƙasar Confederation kin AES su gan shi. To amma harka ta kuɗi harka ce wadda tana da tsari da kuma ƙa'idodi da ake bi a kai gare ta. Babban abin da aka yi buƙatar ƙasashe su girka gare su shine almuhimmi ya kasance tattalin arzikin waɗannan ƙasashe namu yana da ƙarfin da shi ne zai ba kuɗinmu damar su yi ƙarfin da ake buƙatar su yi. Kenan shi kuma wannan ba zai samuwa ba sai ya kasance muna da kamfanoni a cikin ƙasashenmu, muna da manya-manyan masana'antu masu sarrafawa da ma yin duk abin da ya kamata a ce kowace ƙasa ta samu domin wajen sarrafa kayayyaki. To ta haka ne zai sa kuɗaɗen da za a huddo su yi ƙarfi, domin duk kayan da za a dinga sarrafawa a cikin ƙasashen Confederation kin AES, babu shakka waɗanda za su zauwa saye, to za su zo ne da kuɗaɗen nan ne na Confederation kin AES su sayi hajar ku.
Ba da wasu kuɗi za su zauwa ba su yi wannan sayayya. Kenan don haka shi ya sa shugabanninmu suka mai da hankali wajen ganin cewa an girka masana'antu a cikin waɗannan ƙasashe, domin su ne ƙashin bayan tattalin arzikin da ake so a kai, shi ne ƙashin bayan ƙarfin da ake da buƙatar kuɗinmu na Confederation kin AES. Idan sun huto, to shi ne abin da zai ba su damar su yi ƙarfi. Kenan dole sai an girka kamfanoni, sai an yi masana'antu. Babu shakka Burkina Faso sun duƙufa wajen kafa kamfanoni kowaɗanne iri, haka ma ƙasar Mali, haka ma ƙasar Nijar. Gwamnati ta buɗe hanya domin kowane ɗan ƙasa wanda ya ji zai iya buɗe kamfani, to gwamnati ta buɗe mishi hanya ya zo ya buɗe kamfani. Da ma ƙasashen waje waɗanda suke buƙatar su zo ƙasashenmu na Confederation kin AES su buɗe masana'antu iri daban-daban, su ma duka an buɗe musu wannan dama, kuma an sauƙaƙa musu yadda za su zauwa su buɗe waɗannan kamfanoni nasu a cikin waɗannan ƙasashe. Kenan idan muka samu kamfanoninmu a wadace suka wadace mu, hatta abincin da zai kasancewa wanda muke amfani da shi cikin gida ya kasance cikin ƙasashenmu na Confederation kin AES ne ake sarrafa waɗannan abinciccika namu. To babu shakka abin da aka sama gaba, guri na cewa kuɗin Confederation kin AES su yi ƙarhi, to za su yi shi, kuma za a samu abin da ake so a samu. Tunda duk ƙasar da aka ce kuɗaɗensu suna da ƙarhi, to za ka ga yanayin tattalin arzikinsu da sauran dukkan wasu abubuwa suna bunƙasa, suna kuma ci gaba da yalwata, kuma mutane suna harkoki na yau da kullum a ko da wane lokaci, babu takura, babu wani abin da zai shigewa wanda bai dace ba. Kenan don haka wannan taro na shugabannin ƙasashen Confederation kin AES akwai abubuwa a da muhimmi wanda al'umma suna jira su ga bayyanar su. Akwai manya-manyan abubuwan da ake so a ga sun bayyana a cikin wannan taro na shugabannin ƙasashen Confederation kin AES, domin taron za a gudanar da shi a ƙasar Mali. Taro na farko an yi shi ne a ƙasarmu ta Nijar. Yanzu taro na biyu kenan zai kasance ƙasar Mali ce za ta karɓi wannan baƙunci na shugabannin ƙasashen Confederation kin AES. Daga baya ƙasar Burkina Faso mun san muna kuma sa rai cewa su za su karɓar wannan babban taro na taron shugabannin ƙasashen Confederation kin AES. Kenan sannu a hankali kowane ɓangare zai so a ce an yi wannan taro a ƙasar shi, saboda taro ne mai mahimmanci, kamar yadda mu ƙasarmu ta Nijar muka kwaɗaici cewa a ba mu wata dama wadda za mu nuna ma duniya cewa al'ummar ƙasar Nijar al'umma ɗaya muke, kuma mu tsayayyu ne muke a kan ra'ayinmu, kuma tsayayyun mutane muke a kan ƙasarmu, a kan ci gaban ƙasarmu. Don haka babu shakka ƙasar Nijar ta taka rawar a zo a gani wajen taron shugabannin ƙasashen Confederation kin AES. Kenan al'umma 'yan ƙasar Mali mun san cewa sun riga sun yi nisa, kuma sun riga da sun sa ƙafa. To shi kenan abin da za mu gani wajensu sai ma mu ce su ma linka mu ƙoƙari, su ma himu, sabida muna so su taka rawar bajintar abin da muke buƙata mu gani ga ƙasashenmu na Confederation kin AES, domin shugabanninmu sun riga sun ɗau niyya, mu kuma muna tare da su 100%. A nan muke ƙara kira ga al'umma da su ƙara gane cewa tahiyar ƙasashen Confederation kin AES ba wai tahiya ba ce ba wadda za a dinga waiwaye ko kuma koma baya a kai. Duk abin da za a riga yi, abin da zai ciyar da ƙasashen nan gaba shi ne za a yi. Mai girma shugaban ƙasa General Assimi Goita, muna yi mishi fatan alkhairi da shekara 5 da aka ƙara mishi wanda zai yi jagorancin ƙasar Mali, sabida mai girma shugaban ƙasa Assimi Goita, wannan ƙara mai shekaru da aka yi, al'ummar Mali sun ga irin rawar da yake takawa wajen ɓangaren yaƙi da ta'addanci, sun ga irin ƙoƙarin da yake yi wajen ganin cewa sun kare mutunci da daraja na al'ummar ƙasar Mali.
Kenan don haka suka ƙara mishi shekara 5 nan gaba na ya ƙara jagorantar ƙasar Mali ya kai ta ga tudun mun tsira tare da ƙasashen Confederation kin AES. Al'umma 'yan uwa 'yan Nijar, muna yi muku fatan alkhairi, Allah ya ɗaukaka ƙasashenmu na AES.